A ci gaba da ayyukan kwashe shara da hukumar kare muhalli ta jihar Katsina SEPA ke gudanarwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir Usman Amoga, ta gudanar da ayyukan kwashe shara a wasu unguwanni cikin garin Katsina a ranar Talata 2 ga watan 1 shekara ta 2024. Shugaban hukumar tare da daraktocin hukumar suka zaga lungu da saƙo na unguwannin da ke cikin garin Katsina domin kwashe sharar. Unguwannin da hukumar ta gudanar da ayyukan kwashe sharar sun haɗa da Ƙofar Ƙaura, bakin farin masallaci, Ɗaki Tara, bakin makaranta, transformer 'yar kasuwa, Sabon Layi, gidan su Shema, a Dan Wafa, Yaranci, Ƙofar 'Yan Ɗaka da sauransu. Shugaban hukumar ya fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan sabuwar shekarar lafiya, wadda insha Allah wannan hukumar na da sababbin tsare-tsare wanda ta zo da su bisa jagorancin gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda al'umma za su gani da idonsu. Kuma insha Allah akwai sauran abubuwan alkhairi da za a gani, domin wannan watan shine watan farko da gwamnan jihar Katsina zai fara aiki da kasafin kuɗinsa da ya yi. Da ƙarshe ina ma al'umma albishir cewa za mu daina fitowa irin wannan aiki kamar haka, domin sharar ba za ta ƙara taruwa ba balle a yi irin wannan aiki, kuma aikin zai tabbata lungu da saƙo na jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media.